A gyara ya fi, shugabanni ku gyara ya fi. A gyara ya fi, ‘yan ƙasa a gyara ya fi. A gyara ya fi, shugabanni ku gyara ya fi. A gyara ya fi, ‘yan ƙasa a gyara ya fi.
Abin da ni nake fata shugabanni su gane zance na. Abin da ni nake fata ‘yan ƙasa su gane zance na.
Wa'yansu na ta tayi tauri, wa'yansu na ta tayi taushi.
Ina kira ga shugabanni a daina tsokanar talakawa. Mu mun ka zaɓe ku, ku hau ga mulkinmu don ku kare incinmu.
Shi dai tuwon girma, miya tai ta nama ce. A gyara ya fi, shugabanni ku gyara ya fi. A gyara ya fi, ‘yan ƙasa a gyara ya fi.
Zan so magare mu mu talakawa sannan in zo ga gwamnatinmu. Ina kira gare mu mu talakawa, mu wa mu adalci. Ka dibi yanzu in ka zamo mai gida, a ko ma'aikata ce. Ƙoƙarin ka danne na ƙasanka ne kake yi, ba ka nuna adalci.
Ko yana da kamfani ne, ko yana da shago ne, ko wani shugaban aiki, to hakan ga babu adalci.
Za ka dibi shugaban gida inda shi ma ya je wajen aiki. Ya baro iyali na can da ‘ya'ya ne ya fito a kan titi. Ya kiro budurwar shi.
Nama a datso mai, ƙwarɗebur a kawo mai, lemu a kawo mai, mata da ‘ya'ya nai suna cin tuwon laushi.
Kurba kurba
A gyara ya fi, shugabanni ku gyara ya fi. A gyara ya fi, ‘yan ƙasa a gyara ya fi.
Gare mu babu adalci, yaya za a yi mu sami shugaban kirki? Ƙur'ani ya faɗa, mu zamto mutane masu adalci. Idan mun riƙe zancen ga na Ƙur'ani za mu samu adalci. Ina kira ga manyanmu, ku zan kiyaye haƙƙin talakanku. Idan gobe ta yi kyawu,
Kowa kwantata mana, gobe ba mu zaɓen shi, jibi ba mu zaɓen shi,